Ne bayyana duk wani alamomi na musulmi shi ko kan ka hana shi ba, tunda dokar kasa ta dokar ma da kuma mai ai wannan kuka kai ga nan gaya muku, amma ya ce dole dokarsa ce ta kamfanin sai sun aske kawukan ta su mu, kuma dole suka aske. Mutanen mu su za su yi challenge ɗinsa tare. Ba inda aka ce dan an ɗauke ka yake, kai ma kuka je can ko sai ka yi kaga ya rigima, amma kaga na ce ba na kuma su ku narke yayi ku rinka jin tsoron. Na taɓa gaya muku, mun taɓa zama da wani mustachios a ɗan wala mun da ya ce ni gaban sa faɗuwa yake saboda kallon sa kallon sa ba na yi. An ga kafircin nasa ana kawai makarantar, amma shi na duk kafircin nasa yana Jesus ɗinsa ya tsaya wani haka ya rinka duk dai yana gane ko bilali da yake faɗa malamai cewa ya ke so mala amma a ce yau malam kana ƙoƙarin shayi, kana tsoro ka bayyanar da musulunci, ka bayyanar da al'adunka na kafirci, su kuma ba su taɓa shayin su ɓoye ma al'adunsu ba tare da alamu ne na yarda da irin abubuwa. Allah ke yi.
Ni na cikin council member a Lagos ran 20 na da cewa saboda ni a na da za a ce na kama hanya sai na tafi Lagos, in Kirista kuke yi za ku ce
Lokacin da ba azumi
kuma ana yanzu sai aka ce to tun da yake za a yi shi ba irin kai ta online.
Shi ne kai yancin ku, amma ba haka ba, haka za ku kaka ba haka da ku tafi kuma sa sai suna san suka yi muku haka wallahi.
Shi sa ba zama a ƙofar gida yadda yaran mu suke al'amuran sa rigunan su da sauran
Irin na al'adarsu. In baka yarda da mutum ba, baka amince wa ɗabi'o'insa ba, ka ga dan ka kusa kamar yadda mai Allah ya samarin wani kuma nau'i na iyaye an gane da kyau ne sa ido ga wani shigar ƙarfin kamalan kai zan ku ka ƙara ganin ka shigo min gida da wannan shiga. Amma ka iyaye na da malam da hula billahi ka gani saboda gani na ajiye hula a waje ne ko a gida, amma kai ka taɓa yanzu ka ba hula ya kace ba lafiya. Muna raba kai sai mahaifin mu Allah, sai mahaifin ko ma ka sa hula addini iyayen Allah ka sake Allah a wannan lokacin. To idan me mu ba mai ayyan haka, dan me ba mai takura? Muna kallo suna abin da bai kamata ba, ba al'adar mu ba, al'adar kafirai wanda ita ke sa su rinka sha'awa, su rinka ƙauna nan kenan mun yasa su kuma mun yasa su saboda to kun wanda ya shigar wani yana ƙaunar sa ne wanda yake yi. To kaga shine abin masala ce ba yadda da ainihin sabo sabo ne. Da haka ya mata mun tashabba bi qaumin fa huwa minhum. Ya kamata jama'a, ya kamata mu waye mu kiyaye. Ga dai masalar mun ƙyale ga hisu ya mana banza wanda yanzu za su yi su fara kanmu saboda suna su an takura musu, an matsa musu, dan me za a yi wallahi a wani gari a saboda duk yaran mu sun tafi suna mai suka koyan su. Ta kiyaye jama'a, Allah sarki da gobe za a yi zaɓe, Allah daukin sarki ya yi zaɓen lafiya. Jama'a, kamar da mun sha nasiha, a ƙara dauriya, a ƙara yin haƙuri, a fita a yi zaɓen nan, a yi lafiya, a gama lafiya. Babu wani arni a tsakaninmu, duk ƴan ne musulmai. Kar ka je ka cutar da wani. Ila kuma duk wanda za a zaɓen da na shafaɗe ƴan uwanmu ne musulmai, babu wani kafiri a cikin wanda zaka ce a wani musulmi ne, wani kafiri ne, ai ta rigima. An gane duk wanda Allah ya ba mu, roƙi alkhairin Allah.
An gane, kamar addu'a nan da nake ta gaya muku, mu ce an taj'ala kulla qada'in qadaitahu lana khairan. Allah, duk abin da ka kaddara min, abin nan ni ban so ka bashi ba, an gane, ni ba shi nake so ba, wani nake gani ya fi shi kirki, Allah mai da alkhairi. Jama'a kenan, mai mun da ta zama alkhairi, ba ku ta kashe junanku, an gane, ba zai haifar muku wallahi illa musiba da bala'i a gwamnatin ma ku ba, ko ba haka ba ne? Ballantana a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Daman Allah bai yarda da haka ba. Shi abin da Allah ya ce a koma zuwa kaddara, wannan abun watakila asa an takrahu shay'an huwa khairul lakum, sai khairu. An gane, da Allah, dan Allah jama'a, mu yi ƙoƙari imanin bata iman zo ai tarima ta dole kai naka sai yaho. An gane, kuma Allah ya kaddara, to bai kaddara ba shi, sai Allah ya sa mu alkhairi. Na yi ce wallahi ashe gwanda shi ne wata zan samu wannan alheri ba. To bi ƙoƙari kuma mu addu'a. Yau Juma'a, daga bayan la'asar zuwa ainihin rana ta faɗi, akwai sa'a da Annabi ya ce Allah ya karɓa addu'a. To ga kullun kafin a zaɓen nan muna samun Juma'a, sai mu ta addu'a. Sai shi tana cewa za a bani addu'a ni da Allah ya karɓa. Yau sai Allah bani shugaba na gari. Ce Allah da zan tafi da kan Allah shugaba na gari. In yaban shugaba na gari za a ba lafiya, zan samu damar ya ga Allah. To kun ku ta wannan addu'ar, Allah ka ba mu na gari, Allah ka ba mu shugaba na gari, Allah ka zaba mana na gari, Allah ka zaba mana na gari. Ai ta yi in Allah ya yi wanda shi Allah ɗauke suke mu lafiya mu dawo lafiya. Abu na ƙarshe wanda inda mu azumi ne zai zo yau shawara kwana 4 ko kwana 5, in yayi kwana 4, in ya cika kwana 5, tun da yau 20, an gane ko jama'a, muna wani yanayi na kuntata a rayuwa yanzu, su rashin kuɗin nan da aka shigo, muna ta burin Allah ya yassare mana, Allah ya buɗa mana kafin azumin. An gane, to kun san dai wata ne na fala, wata ne da ake son yin alheri, wata ne da annabi alheri ne yake linkawa. Duk alherin da annabi yake yi, an gane, hadisi ya tabbata, Ibn Abbas ya ce da azumi linkawa, mu linka, mu ma mu linka. To ina mai jan hankalin mu ne wannan shekarar mu ƙara linkawa ma sama da yadda muka saba, saboda kowa in yi nazari da ya san kansa, ko ba haka ba ne? Ko kowa ya gani, kowa yana ganin yadda abin yake. Akwai ɗan kuntata wannan shekarar, ko ba haka ba ne? Ko da wancan shekarar ta bata, to sai kai ma ka ƙara lodawa sama da da, sai ka ga Allah ya buɗa maka. An gane, lokaci ne irin wannan ya zo ya ce to ga lokacin da aljanna, amma ba ka ce ga lokacin da zan kuntatawa bayi ba, ga lokacin da kuma to a wannan lokacin kuntatawa ka zunubin ka sai ya linka na da. Dan haka ka'ida take. Dan Allah ana ganewa, yayin da ka linka alheri Allah ya linka ma lada, yayin da ka kuntata al'umma Allah ya kuntata maka. Jama'a mu fito mu malwa al'umma, abin abu kake sayarwa sauka da ba samun canjin su lalubo su ka tarba dan ba mu da ba. An gane, ba zai samu abin da zai cefa ne ba ya kai gida ai da baki. Allah ya baka ce ba, ku daina ɓoye su, ku daina ɓoye su. Babban bayar transfer ba ba ita ta hanyar ta samun lada. Dan wani zai zo ya ce wa ne babu, yanzu sai kai kana da shi sai ka ki bashi, ba kyauta zai dawo ma da shi. Na yi nazarin wasu sai ga sun mutu ba su bayar, ko kuma ya ce sai ya ɗau, an gane, sai ya dinga ma a irin abubuwa da al'ummar musulmai mu kiyaye, babu kyau. An gane, Allah ka tsaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ka samu je hutun nan lafiya bayan sallah da kwana 10, mu je lafiya mu dawo lafiya. In an jima ma bayan magariba, in daidai da lafiya, za mu je mu sahihu a Sahihul Muslim min fadil sahabati sai sallah da Allah. Allah ka datar da mu, Allah ka kawo mana buɗi. Wannan yanayi da muka shiga Allah ka yayi. Allah muna Allah wanda zai gobe duk wata fitina ka tafiyar da ita ya Allah. Wanda yake ƙoƙarin ya ramba ya motso ta, ya taso ta, ya Allah ka da shi ya Allah, kar ka bashi dama ya cutar da mu ne. Allah kar ka bashi dama ya cutar da mu. Allah ka sa a yi zaɓen lafiya a lafiya. Allah ka zaɓa Allah ka mu buƙata, Allah ka ba mu nagari, Allah ka mu nagari. Ubangiji nan da ƙarfi ka sa mu shiga azumin nan lafiya. Allah ka sai mana a ciki. Allah ka samu daga cikin yantattun bayin. Allah ka sa daga cikin yantattun bayin cikin wata mai faraba da zai kama. Ya Allah ka biya bukatunmu. An qaribun mujibun sami'u du'a, anta mujibun sami'u du'a. Allah ka bukatun. Qaribun mujibun sami'u du'a. Allahumma Salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin wa barik Muhammad al-Madin kama sallaita wa barakta Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.